Kuma fa in kana da rai za ka yi ta ganin abubuwa sosai daban-daban da labarai, kamar yadda muke cikin littafin nan Najib, wallafar Maryam Alhassan Abam. A episode 38 mun tsaya ne inda Najib da Iftisam suke ta kai ruwa rana a yayin da yake neman haike mata, a lokacin kuma baya cikin hayyacin shi. Yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya. Bismillahirrahmanirrahim. Iftisam ƙoƙarin ƙwace jikinta ta fara tana faɗin, "Ka sake min jiki, malam, ka sake ni na ce maka." Duk da jikinta babu ƙwari, amma ture shi take iya ƙarfinta, amma ta kasa kwance jikinta daga nashi, domin ba riƙon wasa ya yi mata ba. Ganin yadda take ture shi yasa ya zabga mata wani arnan mari wanda sai da ta ga stars. Idonta ya rufe na wani lokaci tare da ganin wani irin duhu-duhu kafin ta fara ganin dishi-dishi, sannan ta ga haske. Najib zage mata zip ɗin rigan jikinta ya yi da ƙarfin tsiya, wacce doguwar rigar ce 'yar kanti. Gaba ɗaya cire mata ya yi, duk da a buge yake bai san abin da yake yi ba, sai da ya ƙura ma ƙirjinta ido wanda suke a tsaye ƙyam domin bata saka bra ba. Iftisam ganin ya sake ta yana kallon ƙirjinta ya sa ta saka hannunta ta kare ta ƙara tare ƙirjinta tana ƙoƙarin ta gudu daga inda yake. Hannun shi ya sa ya janyo ta tare da rungumo ta ta baya ya matse ta a jikinsa. Iftisam babu abin da take sai kuka tare da roƙon shi akan ya yi haƙuri ya bar ta don Allah. Amma ina, Najib bai san inda yake ba, balle ya ji abin da take faɗi ba. Hannun shi ya kai kan ƙirjinta yana murza su da ƙarfin tsiya tamkar zai cire su. Iftisam ga azaba ga ciwo, domin gaba ɗaya jikinta ya yi sanyi tun tana ture shi har ta kasa don ta gaji sosai. Murza ta yake kamar ya samu kayan wanki, ita kam Iftisam zafi take ji sosai tare da raɗaɗi. Lokaci ɗaya ya jefa ta ƙasa ta faɗi a kan tiles ɗin wanda ta buge gashinta da abun saka plate har jini ya fara zuban mata a goshi. Iftisam ganin haka ya sa ta fara sakin ihu tana roƙon shi akan ya yi haƙuri ya ƙyale ta. Amma ina, Najib bai ma san tana yi ba. Shi ko Najib ƙoƙarin cire kayan jikinsa yake yi. Iftisam ganin haka ya sa ta rufe idonta da sauri domin ta ga abin da bata taɓa gani ba da idonta a rayuwarta. Najib nufanta ya yi tare da kamo ta. Iftisam wani irin naushi ta kai mai a ciki wanda ya sa ya riƙe cikin tare da sakinta. Fita ta yi za ta gudu, har ta kai falo ya bi ta tare da cafko ta inda ya jefar da ita a ƙasa tare da sakar mata wani marin again. Najib bakin shi ya saka a nata yayin yana jikin shi na rawa kuma yana jin bacci, lokaci ɗaya ya cire bakin shi ya yi ƙoƙarin buɗe mata ƙafafunta. Iftisam wani irin ihu ta saka don azaba domin yadda yake wage ta kamar irin yadda ake tsaga kaza ta tsaye. Iftisam kukan azaba take, lokaci ɗaya ya fara ƙoƙarin haike mata, inda daga nan kuma azababben ihu ta saki mai ban tausayi domin yadda yake mata babu tausayi babu sauƙaƙawa, dole ta ji zafi sosai. Lokaci ɗaya ya cire hannunta tare da tofa mata miyau. Iftisam yadda take ji inda akwai wuƙa kusa da ita to da ta caka ma kanta, domin a irin zafin da take ji gwara mutuwa, domin tana ganin shi zai fi mata sauƙi akan abin da Najib yake mata, gashi baya cikin hayyacin shi balle ya raga mata. Wani irin ihu ta saka wanda gaba ɗaya sai da gidan ya amsa domin ƙaran da ta saki ba na wasa ba ne. Wani irin azaba ta ji sanda Najib ya keta mata haddinta. Gaba ɗaya ta kasa kuka don azaba, ashe dama kuka da take yi, tun da gashi yanzu kukan ma ta kasa gaba ɗaya. Najib kuwa gaba ɗaya baya cikin hayyacin shi, kawai abin da yake gabansa yake yi, a yayin da ita kuma tana cikin tsananin tashin hankali. Ji take kamar ana yankan jikinta kuma azaba ta ishe ta, wata jijiya da ke jikinta ta ji gaba ɗaya babu wani ƙwari ko kaɗan a tare da ita. Najib kam yana cikin yi bacci ya ɗauke shi akan jikinta. Iftisam saboda irin raɗaɗin da take ji bata san ya ma daina Abin da yake ba, sai da ta ji shi a jikinta ya mata nauyi, gashi kuma ba ta da kowane ƙarfi da take ƙoƙarin ture shi. Iftisam lura da yayi bacci ya sa ta limshe ido, amma ba za ta iya ture shi daga jikinta ba domin ba ta da wani ƙwari a tare da ita. Suna cikin haka lokaci ɗaya ya juya tare da sauka a kanta ya yi ƙasa. Ganin haka ya sa Iftisam ta fara jan jikinta da ƙyar, wanda take jin raɗaɗi kamar an sa mata garwashin wuta. Gaba ɗaya ɗaya ta shiga ɗaki. Jan jikinta da ƙyar, a hankali a hankali ta tafi ɗaki. Gab da za ta shiga ɗaki sai ga Najwa nan ta fito ɗauke da bottle ɗin alcohol tana kwankwaɗa, a buge take sosai. Lokaci ɗaya ta ƙura ma Iftisam ido tare da faɗin, "Najib," tana magana tana lumshe ido. Ita dai Iftisam samu ta yi ta tashi tsaye tare da dafa jikin bango ta shiga ɗakinta ta sa key. Iftisam kam gaba ɗaya zugi da raɗaɗi take ji. Ko da ta shiga cikin ɗaki, toilet ta faɗa inda ta fara tsarki da ruwan zafi tare da gasa jikinta. Ji ta yi raɗaɗin ya fara raguwa da ta yi tsarki da ruwan ɗumi. Ruwa ta tara a cikin bath sannan ta shiga ta lumshe ido tana mai jin raɗaɗin da zafin yana ƙara raguwa. Ta daɗe a ciki sannan ta yi wankan tsarki. Ko da ta fito, tafiyarta da ƙyar take yi, ga goshinta a fashe. Kwanciya ta yi a kan gadon ɗakin ba tare da ta sa kaya ba, wani irin azababben wahalallen bacci ne ya yi gaba da ita. Kabir da ke asibiti gaba ɗaya lokacin da Najib ya yi nasarar samun keta ma Iftisam haddi, Kabir ya tashi zaune, wanda tun da ya fara buɗe ido har yau bai yi motsi ba, sai yanzu da ya tashi a firgice tare da zama, lokaci ɗaya ya fara kiran sunanta. "Iftisam, Iftisam!" Maman shi da su Hafsat da ke waje suka jiyo muryar shi, ko kafin su shiga, doctor sun shiga ciki, amma suna jiyo abin da yake faɗi. Hafsat gaba ɗaya ta faɗa duniyar tunani, wato Iftisam ya tashi da ita. Wani irin hawaye ne ya zubo mata na tausayin kanta domin ta auri wanda baya son ta, duk da ita tana son shi. Wani irin tsanar Iftisam ɗin ta ji yana shigarta tare da kishin Iftisam. Kabir ko da doctor suka shiga, sunan Iftisam ɗin ne a bakin shi yake kira tare da hawaye. An dai samu an yi mishi allurar bacci wanda suke tunanin idan ya yi baccin ya tashi maybe komi zai zama normal. Ko minti 2 ba a yi mishi da allurar ba ya yi bacci. Hafsat ganin doctor ɗin sun fita ya sa ta tashi ta leƙa ɗakin inda ta gan shi yana bacci. Wani irin hawaye mai zafi ya zubo mata. Allah ya sa mata son Kabir sosai a cikin ranta da kishin shi. Ko da take son shi bata taɓa gaya masa ba, amma sanda ta ji zai yi aure kamar za ta mutu saboda kishi. Duk da ta san namiji mijin mace huɗu ne, amma ba za ta so a ce ya auri wata ba, but saboda tana son shi ya sa ta haƙura tare da cijewa idan aka yi auren shi da Iftisam sai ta faɗi nata ƙudurin. Jin an taɓa ta ya sa ta dawo daga duniyar tunanin da ta faɗa tare da waigawa ta ga maman Kabir ɗin ce. Rungume Hafsat ɗin ta yi tana kuka sosai. Maman Kabir rarrashin Hafsat ɗin ta fara yi tana ba ta haƙuri akan ta yi haƙuri, insha Allah komai zai wuce tun da gashi ya tashi yanzu. Hafsat dai kuka take cikin ƙunar rai tare da fargaban abin da zai faru idan Kabir ɗin ya farfaɗo. Maman Kabir gaba ɗaya ta ji ta tsani Iftisam tare da family ɗinta domin tana ganin kamar suna suka jefa ɗanta cikin wannan mummunan hali. Gashi yanzu da ya farka ita Iftisam ɗin yake kira. Lallai dole ta ɗauki mataki a kai wallahi, amma bari ɗanta ya tashi kamin ta yi wani abu. In ko ta rasa ɗanta wallahi dole ta ɗau mataki a kansu. A can kuma ƙasa Najeriya, ko da su mom suka koma Kano suka sauka domin su yi masa Abba bayani kamin su koma Abuja. Bayan sun isa gidansu Iftisam, Granny da Ummi Zara suna falo ana ta fira. Kuma duka firan na Iftisam ne da Najib, wanda suke tunanin koya zaman nasu zai kaya. Musamman Zara da take faɗin Allah ya sa su zauna lafiya. Granny ta ce, "Dalla rufa min baki, Ki bar munafukai, ai ni na ɗan gano kamar son junansu suke, sai yasa kullum suke gaba da juna. Zara ta ce, "Granny, ba za ki gane ba, ni fa na san komi, ko sanda Iftisam ta samu gocewa." Shigowar su Mom ya sa Zara kasa abin da faɗan abin da ta yi niyya, ta yi shiru tare da tashi ta rungume mom ɗinta tana faɗin, "Welcome back." Sannan ta rungume dad ɗin nata tana mishi sannu da zuwa shi ma. Granny ta ce, "Ke dalla ki sake shi ya zauna ya huta mana." Zara ta ce, "Ina ruwanki Granny, daddy ɗina ne ai." Granny ta ce, "Ke kika sani ai, ke ma yanzu zan fara maganan naki auren ja'ira." Duka dariya suka saka. Zara kam cikin ranta ta ce, "Da ko na ji daɗi wallahi in dai haka ne, dama ni auren nake so wallahi." Ummi sannu da zuwa ta musu inda aka kawo musu abinci, sannan suka fara fira. Granny ta ce, "Ya Najibun da ita Iftisam ɗin?" Dad ya ce, "Suna lafiya." Granny ta ce, "To Allah dai ya ba su zaman lafiya tare da zuri'a ɗayyiba, kana naka Allah na nashi." Dad ya ce, "Haka ne kam, tsarin Allah shine daidai, mu dai mu bi kawai muke. Ina Umar ɗin?" Mom ta ce, "Bai dawo ba." Dad ya ce, "Mun yi waya ya ce yana hanyar gida, so ban sani ba ko ya taho, na sha aiko ya iso." Sallaman Abba ya sa Dad faɗin, "Au, ashe ka iso." Abba ya ce, "Eh, sannunku, kun sha hanya fa." Dad ya ce, "Wallahi, ya kasuwa?" Abba ya ce, "To kasuwa alhamdulillahi, sai dai komi yanzu ya tashi, ciniki ba kaman da ba." Granny ta ce, "Kai, ai wannan canjin yanayin Allah dai ya kyauta, komi ya yi tsada." Nan suka gaggaisa tare da yi musu hanya. Bayan sun zauna ana ta fira gwanin sha'awa. Abba ya ce, "Yauwa, Kabir ya yi hatsari fa, don na ji an ce sosai ne amma fitar da shi waje. Ɗazu nake samun labari wajen wani abokina wanda ya san mahaifin Kabir ɗin. Ni ina tunanin anya ba ranar da ya bar gidan nan ba ne." Salati Granny ta saki tare da faɗin, "Allah sarki Kabiru, wayyo wallahi na tausaya ma yaron nan. Kai, ƙaddaransu kenan, haka mom ta ce." Ya zo ne dama bayan ɗaurin aure? Dad ya ce, "Eh," tare da faɗin, "Ya zo ya nuna mana shaida, an yi mishi gwaji, ba shi da komi, sharri aka yi mishi." Granny har da hawaye tana faɗin, "Kai, wallahi an cuce shi, yaro mai hankali amma an zo an yi mishi sharri cutar. Ni wallahi tun farko sai yasa ban wani yarda ba, na ji ina jin tausayin shi sosai. Kai, wallahi an cuce shi, amma Allah zai saka masa." Abba ya ce, "Haka ne, amma ni laifin 'yan uwan shi na gani da suka ƙi yarda ya zo a je a yi gwaji. Ina ga inda sun yarda an wuce wajen, to amma komi dai me, Allah ya sa ba matar shi ba ce, matar Najib ce. Ko da ba a faɗa ba an yi mishi sharri yana da HIV, dole wani abu zai faru, za a fasa auren ko kuma in an yi wani ya mutu a cikinsu, domin wani baya taɓa auren matar da ba tashi ba." Mom ta ce, "Haka ne kam, kai abin da tausayi wallahi." Granny ta ce, "Wallahi kuwa abin da tausayi," tare da zubo da 'yar ƙwallarta tana faɗin, "Rabuwa da masoyi akwai zafi wallahi, ina tausayawa masoya." Zara dariya ta saki tare da tafa hannu, wanda su ma iyayen sai da suka dara da maganar Granny ɗin. Zara ta ce, "Granny, ki ce ke ma kin yi soyayya ashe, sannan ai kin ce Najib da Iftisam suna son juna ɗazu." Granny ta ce, "Ai soyayya, ai an yi soyayya kam, kai Allah ya ji ƙan malam." Duka suka amsa da amin. Dadi ya kalli Abba kafin ya fara faɗin, "Ya kamata mu je gidan su Kabir ɗin mu ji yanda jikin nashi yake, amma ina tunanin mu je yau domin gobe za mu koma Abuja." Abba ya ce, "To shi kenan, sai mu je anjima ko?" Dadi ya ce, "Mu je yanzu domin ina buƙatar in je in samu in huta, na gaji." Abba ya ce, "To shi kenan, tashi mu je." Tashi suka yi suna faɗin, "Bari mu je mu dawo." Granny ta ce, "Ku gaida Kabir ɗin." Abba ya ce, "Ai baya ƙasar, an kai shi asibiti waje." Granny ta ce, "Kai, Allah sarki." Su Dad fita suka yi suka kama hanya. Bayan fitansu Dad, Granny ta ce, "Wallahi ina tausayin Kabir, ashe sharri aka mishi, bai da wata cuta. Allah ya bashi haƙuri da dangana." Duka suka amsa da amin. Zara ta ce, "Mom, Iftisam yaushe za ta dawo saboda school ɗinta?" Mom ta ce, "Nan da sati 2." Zara ta ce, "Kafin nan mun koma ma." Mom ta ce, "To kin ga tana dawowa sai ta wuce school." Zara ta ce, "Haka ne."
Ummi ta ce, "Ni wallahi dama kun bar ta can wajen mijinta, wannan karatun ta bar shi ta yi bautar aure kawai." Mom ta ce, "Ya za ki faɗi haka kuma bayan ta fara karatun, kuma kin san muhimmancin karatun 'ya mace, shine za ki ce ta bari? Ai in aka mata haka wallahi ba a mata adalci ba gaskiya. Dole ta yi karatu tunda ta fara, kuma insha Allah sai ta kammala ta zama likita bi iznillahi, zan ba ta 100% support." Ummi ta ce, "Wallahi ba wai karatun bane ba na so ba, a'a, ina tsoron taɓarɓarewar Iftisam ɗin ne. Baki ga yadda gaba ɗaya ta haukace mana ba? Ita tana son ganin Kabir ta kasa yarda da ƙaddarar da ta same ta. Ke kina tunanin in ta dawo school tana cikin ƙasar nan sai ya? Bayan kin ga irin yadda take surutai, ni wallahi ta ban mamaki a irin tarbiyyar da kuma babanta ya bata. Ko da mun ce mun fasa bata Kabir, ba a mishi sharri ba ma, a ce a misali za ta yarda ta mana biyayya. Ashe ba haka ba ne. Wallahi ban taɓa tunanin Iftisam za ta yi haka ba. Muna faɗa tana faɗi ita Kabir take so. Kar ki ji yanda raina yake ɓaci." Granny ta katse Ummi da faɗin, "A haf, gwara da kika faɗi hakan, sannan gwara da kika ga hakan da idonki. Kuma wallahi na ji daɗi da Iftisam ɗin ta muku hakan. Ku tabbata yaran yanzu ba a shaidansu, duk yanda ka ba su tarbiyya za su iya canzawa daga yanda ka san su. Kai kana ganin su kamar yara amma su suna maka kallon sun girma. Me yasa nake zaƙewa ban son su je jami'a? Ba dan duk irin wannan abun ba ne? To wallahi wata rana sai sun baka mamaki. Yanzu ai gashi abin da Iftisam ta yi. In na faɗa ni ba a yarda ba, kuna nuna kun yarda da su." Tsuke baki Granny ta yi irin ranta ya ɓaci. Mom ta ce, "Granny, ai idan kika duba duk irin yadda yaro ya kai da haƙuri da kuma biyayya, wallahi dole idan irin abin da ya faru da Iftisam ɗin yaro zai iya fiye da haka, musamman in aka duba bayan bata samu wanda take so ba an aura mata wani wanda babu so ko shaƙuwa a tsakaninsu.